Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin hambaɗe labarai da ɗumi-ɗuminsu.
'Yan bindiga sun ƙara kai hari garin Abuja, inda suka kashe mutane da yawa suka sace manoma. Wasu miyagun 'yan bindiga sun kai hari garin Abuja, inda suka kashe mutum biyu suka yi awon gaba da mutane 13 a garin Abuja. Bayanai da rahotanni sun nuna 'yan ta'addan sun kutsa har cikin gidaje, inda suka sace mutane da yawa a ƙauyukan Rafin Daji. Daga bisani suka huce Kutara. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda ba ta amsa kiran karta kwana ba wanda aka aike mata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa dakaru wa'adin kawo ƙarshen 'yan bindiga da ta'adda wanda suka addabi ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya umarci hafsoshin tsaro da su yi ƙoƙarin ganin bayan 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya. Za a yi wa masu neman takarar shugaban ƙasa da sauran muƙaman gwamnati gwajin gane maƙaryaci. Wani kamfanin binciken gano ƙarya ya ɗauki nauyin yi wa masu neman takarar shugaban ƙasa da gwamnoni gwajin gano ƙarya a kyauta. Kamfanin ya ce zai yi haka ne domin ganin tabbatar da cewa Najeriya sun zaɓi shugabanni masu gaskiya da halayen kirki. Sai dai kamfanin ya ce duk ɗan takarar da ya yarda da yin wannan gwajin zai saka hannu a fitar da sakamakon gwajin a bainar jama'a. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Ebele Jonathan ya bayyana irin shugabannin da matasa ya kamata su zaɓa a Najeriya a zaɓe mai zuwa. Goodluck Jonathan ɗin ya shawarci mutanen Najeriya gabanin zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar ya umarci da mutanen Najeriya su zaɓi wanda za su ƙara haɗin kan ƙasa da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun sahihan labarai. Muna godiya, sannan muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya daure danna mana alamar subscribe, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da ku dukkan sabon bidiyon mu da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.